Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ya saba bitar wasu daga cikin muhimman labarai dangane da lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Kamar yadda aka saba, Nura Ado Suleiman da yardar mai duka zan jagoranci gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Daga cikin labarun da shirin ya waiwaya a wannan makon akwai lamuran da suka wakana a Ghana bayan bayyanar sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar da ya gudana a Asabar ɗin wancan mako. A Najeriya, ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce 'yan ta'adda fiye da 129,000 ne suka miƙa wuya ga jami'an tsaro cikin watanni 6. Sudan ta sake zama kan gaba a tsakanin ƙasashen da yaƙi gami da sauran nau'ukan tashe-tashen hankula suka ta gayyara dubun dubatar mutane a cikinsu. Za kuma mu leƙa Siriya don jin halin da ake ciki bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Cikin makon da ya gabata, ma'aikatar tsaron Najeriya ta bakin hafsan hafsoshin sojin ƙasar Janar Christopher Musa ta sanar da cewa cikin watanni 6 na ƙarshen wannan shekara ta 2024, adadin 'yan ta'adda 129,417 tare da iyalansu ne suka ajiye makamai bayan miƙa wuya ga mahukuntan ƙasar, lamarin da ke zama gagarumar nasara a ƙoƙarin da Najeriya ke yi na kawo ƙarshen barazanar ta'addancin da yake ciwa al'ummar ƙasar tuwo ƙwarya. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Babban hafsan rundunar sojin ƙasa na Najeriya ya bayyana haka ne a taron tsaro na Afirka karo na 18 da ke gudana a birnin Doha na ƙasar Qatar. Taron mai taken haɓaka tsaro don samar da zaman lafiya, wanda Mr. Patrick Agambo na ƙungiyar Watch Africa Initiative ya shirya, ya samu halartar masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro daga ƙasashen Najeriya da Guinea Bissau da Gambia da Afirka ta Kudu da Kenya da kuma Qatar. Janar Musa a jawabinsa ya bayyana cewa alƙalumman sun haɗa da mayaka 30,426 da mata 36,774 da kuma yara 62,265. A cewarsa, wannan nasara ta nuna ci gaban da ake samu wajen samun zaman lafiya a tsakanin al'umma da ke bunƙasa zamantakewa da tattalin arziki a Najeriya.
To a Najeriya, Faransa ta karyata jita-jitar da ake yadawa kan cewar za ta kafa sansanin sojoji a ƙasar, inda ta ce kwata-kwata babu wata magana makamanciyar haka. Faransar ta kuma ce maganar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ta ƙulla da Najeriya, to fa Najeriya ce za ta ci moriyar hakan, saɓanin ƙarairayin da ake yadawa cewar Faransar ta zo kwasar ganima ne ko kuma ta ci karanta babu babbaka. Jakadan Faransa a Najeriya Marc Fonbaustier ne ya bayyana haka a hirar da yi da manema labarai a Abuja.
I must say it clearly because there's been some fake news or misunderstandings maybe. We have not at all any intention of that type.
Dole ne in fayyace ƙarara don ana ta yada labaran ƙarya ko kuma in ce rashin fahimta ne kawai kan cewa Faransa za ta kafa sansanin soji na dindindin a Najeriya. Kwata-kwata ba mu da niyyan wani abu makamancin haka. Ko da dai za mu iya yin yarjejeniyoyi na haɗin gwiwa a wasu ɓangarori na tsaro da Najeriya, amma shi ma babu wani abu na dindindin. Wannan ba ma lokacin da za a yi irin wannan tunani ba ne. Yanzu haka Faransa tana janyewa daga ƙasashe da dama, wasu da son ranta, wasu kuma ba da son ranta ba. Don haka akan Najeriya babu wani batu kamar haka, kuma ina ƙara jaddadawa da babban murya, babu kwata-kwata. Akan albarkatun ƙasa kuma, an yi yarjejeniyar haɗin gwiwa na fahimta tsakanin ƙasashen biyu, amma sai na ga ana wanda nima da kaina na karanta cewa Faransa za ta zo ta kwashi ganima ko za ta ci karanta ba babbaka a Najeriya, wanda kuma ba haka ba ne. Mutane ba su karanta abin da kyau ba ne. Yarjejeniya ne na haɗin gwiwa don ci gaban ƙasashen biyu. Hasali ma shi kansa shugaba Tinubu yana Allah Allah ya tambayi Faransa kamar yadda zai nema ga kowace ƙasa kamar Jamus da ta agaza wa Najeriya da kamfanonin ƙasar ta fannin ƙwarewa don cin moriyar albarkacin ƙasanta na ma'adanai da Allah ya mata baiwansu. Kuma ina tabbatarwa tare da jaddada cewa babu wani abu bayan wannan abun da na faɗa muku.
Ni ban san wa ke da wata manufa ko biyan buƙata kan ƙoƙarin kawo ɓatanci cikin kyakkyawan dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Don haka ina ƙara faɗi da babban murya, babu maganan wani abu da ya shafi yin sansanin sojin Faransa a Najeriya. Haka zalika, yarjejeniyar da aka rattaba wa hannu kan ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, Najeriya ce za ta ci moriya.
Benefit of Nigeria to exploit its national resources.
To daga batun tsaro sai na siyasa a Najeriya, inda a makon da ya kare ta bayyana cewar tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, wato Atiku Abubakar, da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, na shirin haɗewa domin kawar da gwamnatin APC wadda a cewar su ta gaza. To sai dai APC ɗin ta ce babu wata haɗaka da za ta iya kawar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kan haka ne kuma muka nemi fashin baki daga masana kamar Farfesa Abubakar Kyari, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja da ke Najeriya.
A taƙaice dai an fara kamfen ne na 2027, sa'annan kuma za a yi ta ganin irin waɗannan tarurruka da tattaunawa, ba mamaki amma ya haɗaka. Ai su kansu, shi kanshi Tinubu, ai shi ma ya ci gajiyar haɗaka ne. A 2014 aka yi haɗaka da jam'iyyar APC wadda ta kawo Janar Muhammadu Buhari, wanda shi Tinubu ya gada. Kuma Tinubu yana ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan wannan haɗakar.
A Farfesa, wasu na ganin kamar adadin ƙuri'un da shi Peter Obi da Atiku suka samu sama da miliyan 6-6 a zaɓen 2023 kamar zai ba su damar samun nasara a zaɓen da ke tafi.
A'a, to ai kowane zaɓe akan yi nazarinsa ne shi kanshi. To amma maganar gaskiya shine Peter Obi da Atiku kowanne a cikin su yana da ɗimbin magoya baya, kuma muddin suka haɗa kai suke tafiya tare, to mai yiwuwa wannan zai iya ba su ƙwarin gwiwar tunanin cewa ko za su iya kwatan mulki.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Ghana, inda a ƙarshen wancan mako aka kammala zaɓen shugabancin ƙasar ba tare da fuskantar wata matsala da wasu ke hasashen za a ci karo da ita ba. Kamar yadda aka sani dai, tuni sakamako ya nuna cewa tsohon shugaban ƙasa John Mahama ne lashe zaɓen, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ɗan takarar jam'iyya mai mulki Mahamudu Bawumia ya taya shi murna. Wakilinmu Shamun Bako daga Accra ya jiyo ra'ayoyin 'yan Ganar bayan zaɓen ƙasar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto nasa da muka watsa a ranar Litinin da ta gabata.
A halin yanzu muna babban shalkwatar jam'iyyar NDC a sanda mambobin jam'iyyar suka yi cincirodo da bafifi domin taya jam'iyyar murna na wannan lashe zaɓen gama gari na 7 ga watan Disamba. Safiya Ahmad ta kasance ɗaya daga cikin kodinatocin jam'iyyar NDC.
Alhamdulillahi da election ga da muka yi, muna gode ma Ubangijin Sarki. Shi yasa abin da ya cancance mu ya ba mu John Dramani Mahama, kuma mun ji jiki, youth mu sun ji jiki. Abubuwa da yawa ya gudana da ya ce yana da taimakon da zai taimaki da kasan Ghana duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya taya shi ya taimake mu da abin da muke nema.
Mustapha Muhammad mamba ne na jam'iyyar NPP, ya yi sokaci dangane da shan kayin da suka yi.
Na farko mun ce alhamdulillah, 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 ba samu wani yaki a Ghana da wanda inda wani gari ne da bai this time wannan lokacin ga da ba kwanci hankali. Gaisuwa zuwa ga Allah da ya bar aka yi faru. Gaskiya ba mu yi nasara ba, amma mun samu bacin rai, mutane daban-daban ana kira bacin rai, amma yanda abin ya zo ne shine His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, mun ce namiji ne, Allah kuma dokaka shi ya fi yanda yake nan.
Al'ummar ƙasa da dama ne ke jinjinawa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, a sanda ya fito da wurwuri don amincewa da cewar ya sha kayi a wannan zaɓen don ƙarfafa dimokuraɗiyya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Sudan, inda a cikin makon da ya kare ƙasar ta sake zama kan gaba tsakanin ƙasashen da yaƙi da kuma sauran nau'ikan tashe-tashen hankula suka ta gayyara dubun dubatar mutane a cikinsu. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyar agaji ta International Rescue Committee ta sanar da haka cikin wani rahoto da ta fitar a wannan Laraba, inda ta ce ƙasar Sudan ɗin ce ke da kaso 10% na mutane da ke cikin buƙatar agaji a duniya, duk da cewa tana da ƙasa da kashi 1 kacal ne na yawan al'ummar duniyar. Yaƙi da ake gwabzawa a Sudan tun cikin watan Afrilun bara tsakanin sojojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun sa kai na RSF da ke biyayya ga Janar Hamdan Dagalo Ya yi sanadin kashe dubban mutane tare da raba sama da miliyan 12 da muhallansu. Yanzu haka mutane kusan miliyan 26, kusan rabin al'ummar ƙasar, ke fuskantar matsananciyar yunwa a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar IRC ta ce mutane miliyan 30,400 ne ke cikin buƙatar agaji a faɗin ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka. Lamarin da ya sa ta zama mafi girma da ake fuskantar matsalar jinkai tun lokacin da ƙungiyar ta fara fitar da alƙaluma. A cewar ƙungiyar mai cibiya a New York, kimanin mutane miliyan 305 ne ke buƙatar tallafin jinkai a duniya, kuma kashi 82 cikin 100 na yankunan Falasɗinawa da ƙasar Myanmar da Syria da Sudan ta Kudu da kuma Lebanon.
To daga batun yaƙi sai na yunwa, inda a ranar Alhamis da ta gabata hukumar samar da tallafin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta yi gargaɗin cewa miliyoyin mutane fa a Zimbabwe na cikin haɗarin sake fuskantar bala'in yunwa a daidai lokacin da suke ƙoƙarin murmurewa daga bala'in farin da basu jima da ganin bayansa ba. To masu sauraro, kuna tare da shirin Mu Zagaye Duniya mai waiwayan wasu daga cikin muhimman labaran lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Ana iya sake sauraron wannan shiri ko ma sauke shi daga adireshinmu na yanar gizo kan hausa.rfi.fr. A yanzu kuma shirin zai dora da ziyartar yankin Gabas ta Tsakiya, inda fadar gwamnatin Rasha ta ce tana tattaunawa da sabon shugabancin da aka samu a Siriya ƙarƙashin jagorancin Muhammad Albashir game da sansanin sojojinta da ke ƙasar. Yayin da a wata sanarwar Rashar ta caccaki matakin Isra'ila na kai hare-hare a sassan tuddan Golan. Wannan na zuwa ne a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga sahun ɓangarorin da suka fara nuna goyon baya ga sabuwar gwamnatin Siriya bayan da shugaba Abu Muhammad Aljulani da Firayim Minista Muhammad Albashir suka fara shugabancin riƙon ƙwarya. Ko da yake kiraye-kiraye na ci gaba da tsananta don ganin jagororin sun yi taka tsantsan a salon mulkinsu domin kaucewa sake faɗawar ƙasar cikin yaƙi. Dangane da wannan, Azima Bashir Aminu ta tuntuɓi masanin alaƙar ƙasashen ƙetare Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa don jin ko wannan gwamnati za ta samu cikakken goyon baya daga yammacin duniya.
Sabon firaministan riƙon ƙwarya na wato gwamnatin 'yan tawayen Siriya ke sanar da muƙarraban gwamnatinsa a wani yanayi da ƙasashe ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya ke nuna goyon baya ga wannan gwamnati da 'yan tawaye suka kafa. Ko hakan na nuna cewa ita wannan gwamnati za ta samu goyon baya na ƙasashen yammaci? Kuma wannan ƙalubale ke gaban sabuwar gwamnatin ta Siriya bayan hamɓarar da Bashar al-Assad?
So abin da ke faruwa shine dangantakar da zai faru tsakanin wannan gwamnatin shine cewa za su ci gaba da kallanta da gwamnati irin na 'yan tawaye. To amma su suna da zaɓi a wajen su, su ne za su fahimtar da su duk da sun yi tawaye a ba tawayen su shine cewa kawai dan su fidda Albashir in sun ga daman sauraron su. Kin san ƙasashen yamma suna da munafinci. An lura cewa 'yan jihadi ne, za su ci gaba da nuna musu cewa ba a yarda da mulkin su ba sai har sai sun samu 'yan kazagen su 'yan siyasa wajen wannan abun, sannan in suka samu wa'annan mutanen sannan za su ce sun yarda da wancan, wa'annan ba za su yarda da su ba. So wa'annan da suke nan specifically su ne ya kamata a ce su mai da hankali wajen abin da 'yan jarida ke ce ma PR wajen gyara gwamnatin, nuna masu cewa kuma kar su ɗauki mataki. Misali, akwai abu biyu wanda zai iya faruwa, kuma ni na ga kaman ya fara faruwa a Deir ez-Zor. Syrian Democratic Force ne suke wurin wanda America ke goya ma baya, suke riƙe da Deir ez-Zor, amma su kuma HTS suka zo suka kore su. To kin ga in ba hankali ba za a koma abin da ya faru a yaƙin da aka yi na biya.
Eh, sosai. Kaga a wannan din ma akwai wannan fargaba saboda haɗakar ƙungiyoyin 'yan tawaye ne yanzu suka haɗa wannan gwamnati.
Ai na gaya maki ana samu, kuma ana iya haddasa fitina tsakanin su. Yanzu America take ba SDF makamai. Yanzu kuma ita Turkey take goya ma HTS baya. Idan aka zo aka samu rudani tsakanin su, sai su ma sai su zama 'yan tawaye, su fara kai ma HTS, babban ƙungiyar wadda ta ci ta kada Assad, za su fara kai masa hari. Eh, za su yi daga ƙarshe kuma sai gaba a zaman lafiya. To amma daga ƙarshe su wa'annan gwamnatin su da suka neman reforming ɗin 'yan tawayen da suka samu mulki, su ya kamata su gyara abin da ake ciki, su yi ƙoƙari su jawo ƙungiyoyin duniya wajen recognizing ɗin gwamnatin su.
Dakta, kamar lura da yadda jagorancin Siriya ya kubce daga hannun ɓangaren 'yan Shi'a, ko hakan na nufin faduwar Iran a Gabas ta Tsakiya?
Abin da ke faruwa, ƙasar Iran ba za ta faɗi ba. Abin da kawai zai ragu shine resistance, wata irin masu Ma Isra'ila wadda sai ta ba ta sakan ma ƙasar Falasɗina mara saboda samu ƙasa mai cin gashin ta, kawai raguwa za ta yi. Amma ai in ba mu manta ba, sati da wuce America ta kawo wani report inda take cewa ƙungiyar Hezbollah yanzu ta fara kera makamai bayan wannan yaƙin, ta fara kera makamai wanda suke targeting 1 million missiles suke targeting. Kin ga za su iya yin makamai a cikin gida. Babban matsalar shine cewa da wanda Syria za ta kawo, da ana shipping makamai Lebanon ta Syria, to yanzu ba za su yi ba, kawai sai dai a kai masu mutane wanda suke da dabarar yin wa'annan makaman saboda su masu riƙa yi a cikin gida.
Idan na fahimce ka, dakta, duk dai wannan kitimurmura da ake za ta ƙare ne akan Falastinawa.
Gaskiya kusan haka din ne. Ai duk yaƙin nan da ake yi, this is the first time wanda zaki ga ka ƙasashen Sunni da Shi'a sun haɗu sun nuna goyon bayan Falastinawa. Ai ƙasashen da yawa idan ana irin wannan yaƙi kawai ba su goyon bayan Falastina, amma wannan karan an samu wannan damar cewa su bin suna goyon bayan Falasɗinawa.
Tattaunawa tsakanin Azima Bashir Aminu da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, akan yadda lamura ke warwara a Siriya. To daga Gabas ta Tsakiya shirin zai tsallaka Turai, Faransa, inda a Juma'ar nan da ta gabata shugaban Faransar Emmanuel Macron ya naɗa Francois Bayrou a matsayin sabon firaministan ƙasar bayan turka-turkar siyasar da ta kai ga rusa gwamnatin tsohon firaminista Michel Barnier. Karibullah Abdulhamid na Madobi shine ya kawo mana ƙarin bayani akan wannan mataki.
Shugaban na Faransa Emmanuel Macron ya naɗa Francois Bayrou a matsayin sabon firaminista bayan kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna da majalisa ta yi wa firaminista a ƙasar Michel Barnier. Bayrou mai shekara 73 gogagge ne kuma sanannen ɗan siyasa mai tsakatsakin ra'ayi, yana kuma da kyakkyawar alaƙa da shugaba Macron. Ana ganin cewa gogewarsa a siyasa za ta taimaka wurin daidaita lamura a ƙasar, kasancewar babu jam'iyyar da ke da rinjaye a majalisa. Babban aikin da ake ganin Bayrou zai yi shine tattaunawa da dukkanin ɓangarori daban-daban na jam'iyyu domin daidaita lamura a ƙasar, kamar yadda wasu makusantan shugaban Faransa Emmanuel Macron suka tabbatar. A baya-bayan nan aka wanke Bayrou daga zargin aikata ba daidai ba da kuɗin 'yan majalisar tarayya na nahiyar Turai.
Cikin makon da muka yi bankwana, shugaba mai jiran gado Donald Trump ya ce ba zai yadda da damar da takwaransa Joe Biden ya baiwa Ukraine ba na yin amfani da makamai masu linzamin da Amurka ta bata wajen kai hare-hare a cikin Rasha. Trump ya bayyana haka ne yayin wata hira da mujallar Time, wadda ta bayyana shi a matsayin gwarzon shekarar 2024 da ke shirin karewa. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya, ya ce kalaman Trump ɗin alama ce da ke nuna cewa zai cika alkawarin kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine.
A wannan magana da zababben shugaban Amerika Trump ya yi, ɗaya daga cikin mataki ne da zai iya kawo warwarewar wannan matsala ta yaƙin wato a Rasha da Ukraine. A na farko dai shugaban Rasha wato Putin ya fito ya magana cewa fa yanzu su ma suna da makamai a wanda za su iya aikawa kowace ƙasa ce, kuma ya yi barazanar cewa duk ƙasar da ta ba da makami aka yi amfani da shi a Ukraine ta yi amfani da shi, to ita ma Rasha za ta mai da martani a kan wannan ƙasa. To kaga wannan mataki da shi Trump ya ɗauka abu ne wanda zai iya daƙile wannan barazana da ita Rasha ta yi. Mataki na farko kenan. Sannan babban mataki kuma, kamar yadda na faɗa, shine cewa fa ita Amurka tana da mukullin wato ta warware matsalar, cewa idan Amurka ta janye daga matsin lambar cewa sai Ukraine ta shigo cikin NATO, to wannan zai iya sassauta lamarin ko ma ya kawo ƙarshensa, domin daman can akwai wannan yarjejeniya wacce suka yi tun bayan rugujewar bangon Berlin cewa ba za a ita NATO ba za ta matsa gabashi ba. To kuma sai gashi Amerika tana amfani da wannan ta karya wannan yarjejeniya, tana matsawa ɗin.
To da wannan sharhi na Farfesa Kamilu Sani Fagge daga Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya, shirin mu zagaye duniya na wannan makon yake karkarewa. A madadin abokan aiki na da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu.
Nura Ado Suleiman da na jagoranci gabatarwa daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Kiwo masu sauraro fatan alkhairi.